Wani labari ya bayyana cewa Cristiano Ronaldo ya nemi hukumar ƙungiyar Al Nassr da ta sanya hannu kan tsohon abokin wasansa na Real Madrid kuma abokin wasansa a yanzu a tawagar ƙasar Portugal, Pepe. An bayyana cewa ɗan wasan bayan na ƙasar Portugal yana ƙarshen kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto. Sai dai rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ta FC Porto tana son tsawaita kwantiragin ɗan wasan bayan, kamar yadda Pedro Almeida ya bayyana. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma na tattaunawa da ɗan wasan tsakiya na Lyon, Houssem Aouar, wanda ke shirin zama ɗan wasa na kyauta a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, in ji 90 Min. A nan kuma an bayyana ɗan wasan gaban Crystal Palace Wilfried Zaha ya yi watsi da tayin da ƙungiyoyin Saudi Arabia suka yi masa saboda yana son ci gaba da zama a yankin Turai, kamar yadda Mail ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid tare da kocin ƙungiyar Carlo Ancelotti sun nuna wa Eden Hazard damar hanyar samun ƙofar fita daga ƙungiyar. Amma an bayyana cewa ɗan wasan bai nuna ko kaɗan yana son tafiya ba a wannan lokacin. Kuma an bayyana cewa Hazard koma wata sha'awar neman inda zai iya komawa don samun farin ciki a buga wasanni baya yi. An bayyana cewa Eden Hazard yana so ya zauna a Real Madrid har zuwa ƙarshen kwantiraginsa, kamar yadda Felix Diaz ya bayyana. A nan kuma, tun bayan lashe gasar cin kofin duniya da ƙasar Argentina da ya yi, a ci gaba da ɗaukar hankalin manyan ƙungiyoyin gasar Premier League da yake yi, ɗan wasan tsakiya na Brighton Alexis Mac Allister an bayyana shi a matsayin babban fifikon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin ta gaza shawo kan siyan ɗan wasa Jude Bellingham na Borussia Dortmund, wanda ake ganin tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin ta fice daga zawarcin siyan ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila. A wani furci da ya yi, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Tchouameni ya bayyana cewa na yi sa'a da na yi magana da Claude Makelele a lokacin gasar cin kofin duniya. Ɗan wasan ya bayyana cewa Makelele ya yi min magana game da zamansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kuma ya bani shawarwari da yawa waɗanda za su yi min amfani a yanzu da kuma nan gaba a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda beIN Sport ta bayyana. A cewar jaridar Features, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta yi ƙoƙari wajen kawar da sha'awar abokiya hamayyarta Manchester City don siyan ɗan wasan bayan Inter Milan Alessandro Bastoni. An bayyana cewa kwantiragin Bastoni zai ƙare a ƙarshen kakar wasa mai zuwa, kuma babu wata alamar sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ta ƙasar Italiya. An bayyana Manchester United na neman ɗan wasan bayan da ya dace don taimakawa Raphael Varane da kuma Lisandro Martinez a kakar wasa mai zuwa. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan baya Aymeric Laporte a shirye yake rage albashinsa domin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a lokacin bazara. Kulab ɗin yana mai da hankali kan halin da ɗan wasan ke ciki a City, kamar yadda Diario AS ta bayyana. Shi dai Laporte ya rasa gurbin buga wasanni akai-akai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a ƙarƙashin 'yan wasan baya Akanji, Ruben Dias da kuma Stone a Manchester City. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a shirye take ta sanya ɗan wasan tsakiya na Barcelona Gavi a matsayin ɗaya daga cikin 'yan wasa mafi ɗaukar albashi a gasar Premier League, yayin da ƙungiyar ta Blues ke shirin ɗauko ɗan wasan mai shekaru 18 a lokacin bazara, in ji jaridar AS. A wani jawabi da ya yi, tsohon ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal Alexis Sanchez ya bayyana cewa na sanya hannu a Manchester United ba tare da cikakken bayani ba. Wani lokacin abubuwa da ba za ku taɓa ganewa ba sukan zo muku a lokacin da ba ku yi tsammani ba. Bayan ɗaukar horona na farko a Manchester United, na tafi gida na kira wakilina na tambaye shi ko za a iya soke kwantiragi na kuma in koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal? Sai ya ce min hakan ba mai yiwuwa ba ne. Madola ta sa na haƙura na ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Tsohon kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea John Terry ya yi magana a kan tsohon kocin ƙungiyar Jose Mourinho. John Terry ya ce, Jose Mourinho ya sanya ni na ji kamar ni ne mafi kyawun mai tsaron baya a duniya. Ya tura ni horo so da yawa, ko na gaji zai ce min bai isa ba. Idan ba za ka yi aiki tuƙuru ba, to zan je in siyo wani ɗan wasan bayan. Kamar yadda John Terry ya bayyana cewa Jose Mourinho yana faɗa masa duk bayan ɗaukar horo. Ya ƙara da cewa sannan daga bisani Mourinho ya aiko min da wani saƙo da tsakar dare cewa, "John, ina son ka, kuma na naɗa ka a matsayin kai ne kyaftin ɗina." Wani labari ya bayyana cewa akwai ƙungiyoyi da yawa da ke sha'awar ɗaukar ɗan wasa Axel Disasi a matsayin yiwuwar zaɓi a lokacin bazara. Kuma labarin ya bayyana cewa ɗan wasan yana da damar barin ƙungiyar AS Monaco. A fahimtar da aka yi, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a yanzu ba ta cikin tseren neman sa, saboda suna da zaɓuɓɓuka daban-daban, kuma babu wani abu da ya dace da yanayinsu akan ɗan wasan a wannan matakin, in ji Fabrizio Romano. A wani taron manema labarai da ya yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich, Thomas Tuchel, ya bayyana cewa na zo wannan taron manema labaran ne domin in kare Sadio Mane. Na san shi na dogon lokaci kuma na san shi a matsayin cikakken ƙwararren ɗan ƙwallo. Haka zalika ma na san shi a zamantakewarsa. Bai taɓa yin wani laifi ko cin zarafi ba, in ji Tuchel. Ya ƙara da cewa yanzu ya yi kuskure kuma ya saɓa wa ƙa'idar aikin ƙwallon ƙafa. Ya kamata ya gane hakan kuma ya ba da haƙuri ga Leroy Sane da sauran tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. A cewar jaridar La Gazzetta dello Sport, Manchester United za ta yi ƙoƙarin siyan Andre Onana idan David De Gea bai sabunta kwantiraginsa ƙungiyar ba. Har yanzu dai mai tsaron ragan na ƙasar Sifaniya bai cimma matsaya da hukumar Manchester United ba, kuma suna neman wanda zai maye gurbinsa idan suka gaza cimma yarjejeniya da ɗan wasan. Mai Buta, Mai Buta, Mai Buta Investment, dan ƙareren kantin sayar da kayayyakin sanyawa a jiki. Mai Buta Investment kanti ne na gani na faɗa gun sayar da kyawawan atamfofi, les-les, jakunkuna tare da dankara dankaran shaddoji. Ba za ku gane me ake faɗi ba, tabbas sai kun je Mai Buta Investment da ke kasuwar Kantin Kwari, 'Yan Tebura Mall. Saba adan a zo a gani ba zai yiwu ba sai da kayan Mai Buta a jikinki, 'yar uwa. Haka zalika samari da magidanta, adanku ba zai kammali ya ƙawatu ba sai da shaddar kantin Mai Buta Investment. Zo Mai Buta ki ga kyawawan Switzerland. Za ki samu atamfa mai ɗauke da takalminta har da jakarta a kantin Mai Buta. Haka zalika akwai atamfa materials da kuma atamfa mai ɗauke da hula duk a Mai Buta Investment. Haka zalika a Mai Buta akwai dukkan nau'in kalar shaddoji na zamani na gani na faɗa waɗanda kwamishinoni da manyan masu mukaman gwamnati suke sanyawa suke ɗaukar hankalinku. Adireshin Mai Buta Investment yana a kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'Yan Tebura Mall, saman bene, lamba 43, ko kuma ku kira mu a lambar waya 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Ku zo Mai Buta Investment ko don fita kunyar iyalanku domin sayan kayan mu akan farashi mai rahusa. Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katukanku na DSTV, StarTime har ma da Go TV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049, ko kuma 09137242929, ko kuma a 080.
80465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.